Jan kunne ne mai ƙarfi daga sojojin ga masu yunkurin shirya zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya, inda suka ce duk da dokar ƙasa ta aminta da a yi zanga-zangar lumana, to amma fa inda 'yancin wani ya ƙare, a nan na wani ya soma, domin kuwa sojojin sun ce ba za su laminci a tayar da hatsaniya ba. Hedkwatar tsaron Najeriya ta hannun daraktan yaɗa labaranta, Major Janar Edward Buba, ita ce ta fitar da wannan gargaɗi ga masu yunkurin shirya wannan zanga-zangar a wani taron manema labarai a Alhamis ɗinnan a Abuja. Manjo Janar Edward Buba ya ce sojoji ba za su zura idanu su ga ana neman ɓarnata dukiyar ƙasa ba da sunan zanga-zanga. Ya ce wannan gargaɗi ya zama wajibi saboda sojojin sun kwakulo wani shiri daga waɗansu ɓata gari da ke shirin yin uwa makarbiya ga zanga-zangar, su mayar da ita wani abu daban, su je suna farmakar wuraren kasuwancin mutane. Manjo Janar Edward Buba ya ce waɗansu na son a yi koyi da zanga-zangar da ke faruwa a ƙasar Kenya, wadda kowa ya gani a ƙasa cewa ta ƙazance kuma ta haifar da tashin hankali. A saboda haka hedikwatar tsaron ta Najeriya ba za ta zura ido ta amince wani abu makamancin abin da ke faruwa a Kenya ya zo Najeriya ba. Jaridar Daily Trust, wadda ta rawaito babban sojan na faɗin hakan, ta ce wasu 'yan Najeriya da tsadar rayuwa ta jijjiga sun shirya fantsama kan titi daga ranar 1 ga wata mai kamawa na Agusta zuwa 10 ga wata. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.